Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Littafin Ba Ni Ne Kaina Ba, wanda Sawwama Ƙawwama ta rubuta. Ni a Rima zan karanta. Mi sauraro lafiya. Fadila ta ce wallahi kar mu yarda mu yi anko da kowa, ga mu nan har mu biyar, ankon mu daban kawai mu fito a ƙannan ango abunmu. Sheƙewa suka yi dukkansu. Yusra ta ce Daddy za mu je mu samu ya ba mu kuɗi, mu je mu dirje Swiss lace a gidan Anty Rabi, kasancewar ita kasuwanci take daga Dubai zuwa Indiya. Halima ta ce kin kawo idea, ba ƙaramin casu za mu sha ba wannan bikin, don wannan ɗan takurar nan bai dawo ba. Sai kuma duk jikinsu ya yi sanyi, suka haɗe rai. Yusra ta ce ni wallahi da ma a tura shi ƙasashen waje ya daina zama a Najeriya kwata-kwata. Fadila ta ce ya yi Ridwan ko masifa. Carab Halima ta ce ko jaraba. Ba ni duk shekara 3 nan da ya yi baya gida ko kaɗan ban yi missing ɗin shi ba. Yusra ta ce missing ɗin shi ai sai yaya Sadiq, don shi dama in kin ga rahamarsa to ya Sadiq na wajen ko yaya Ibrahim. Yaya Ibrahim ɗin ma ai dan bai mishi da wasa ne, shi shegen san girmansa ne yayi yawa. Farida ta ce to ba dai ya ga shi ne babba ba dukkanmu, shi yasa yake mana mulki. Sa'an ta Aisha dai sun huta da suka yi aure abinsu. Ni ma wallahi ina gama secondary aure zan yi. Dariya muka sa dukkanmu har da ni ma da nake sauraron su. Farida ta ce Allah kuwa dan jarabar yaya Ridwan sai shi. Halima ta ce au Anty Rabin ma ai da suka yi aure ba tsira suka yi ba. Kina ina da ya samu labarin Anta Aisha ba ta karatu kuma ba sana'ar da take yi, ya je gidanta ya ci mata mutunci. Ajiyan zuciya nai na ce ayya kuna ta rage wa bawan Allah zunubi baya nan, amma in dai ya dawo sai na gaya mishi. Dariya suka yi dukkansu. Farida ta ce lallai ma baki san yaya Ridwan ba ne idan bai yi ƙwallo da ke ba. Yusra ta ce kuka sani ko kyawun ta ya ruɗe shi ya kasa aiwatar da komai, sai suka ɗauka da ihu eh eh wallahi. Harara na ɓalla musu na ce ku dai kun shiga uku da shegen magana, tun ba ku tafasa ba za ku ƙone, ni ɗin wani kyau ne da ni, ko ma ina kyan ya fito, yaushe na gama zama cikakkiyar mace. Ihu suka kuma sawa. Halima ta ce shegiya ashe kina magana, har da wani yaushe kika gama zama cikakkiyar mace, ba ga nono a ƙirjinki ba, duk nan kin fi mu nono. Haɗe rai nai. Fadila ta ce kyau kam kuma sai dai ki mana ba'a, mu baƙaƙe kuma ba mu kai ki kyau ba. Farida ta ja ɗan kwali na ta ware donut ɗin da Yusra ta min, gashi na ya zuba baya, ta ce ga gashi na Fulani usul, ba relaxer ba komai, just natural beauty. Halima ta ce ki duba manyan idanuwanta, shape ɗin ƙwai. Ko ni ta kalla wani sa'in sai na ji gabana ya faɗi. Eyeball ɗin baƙi siɗik, shegiya ko ƙura baya ranar mata da farin ido. Yusra ta ce sai hawaye ba, don akwai arharsu, suka kwashe da dariya. Haka suka yi ta zolaya ta har na yi fushi na tashi na tafi ɗakin mama. Ana biki saura sati ɗaya, Asma'u autar Hajja ta iso daga Boston, a nan take aure kuma ba ta taɓa haihuwa ba. Ranar ne kuma yaya Ridwan ya iso, duk da cika baki irin na Sisira sai da suka yi ta murna har da mu a taya girke-girke. Lokacin da ya iso, ana ta ihu oyoyo oyoyo, ina ƙuryar mama, ina mata gyaran ɗaki, gabana sai dukan tara-tara yake, ko me yasa? Oho, ko don irin labarin masifar shi da muguntar shi da iya ba da punishment ɗin shi ne? Ɗakin Mommy ya fara shiga ya gaishe ta, kafin ya shiga gefen mama, lokacin mama ta shiga wanka, sallama ya yi har bedroom ɗinta ya shigo, sanye yake da wandon kaki, sai short silver na sheet ɗin kaki, ya ɗaure boot ɗin ƙafarsa. Baƙi ne amma ba wuluk ba, yana da dogon hanci sosai, idanuwansa manya ne amma ba su kai nawa ba, asali ma eyeball ɗin shi ke da girma. Girar shi cikakkiya ce, baƙi wuluk kamar gashin kanshi, shape ɗin bakin shi mai kyau, dogo ne ingarma wato gent. Ke wata shegiyar tsawa ya daka min, me haka kin wani zubo mutane idanu kamar wata mujiya, to in ke mai ya ce gije can ki nemi wanda za ki lashe, shegun masu aiki sai shegen ƙauyanci, ina maman? Fitowa ta daga bathroom ɗinta tana cewa gani sarkin 'yan masifa, ka dawo ko hutawa baka yi ba za ka tsoratar da 'yar mutane, to bayar aiki ba ce, ƙanwarka ce, haba mutum sai baƙar jaraba, ni dai wallahi ban san inda ka ɗauko wannan baƙar zuciyar ba.
Sunkuyar da kai yayi yana hararar ta ƙasa-ƙasa ya ce, "Haba mama, daga dawowa na kuma ko zama ban yi ba kin fara ƙorafi." Harara ta ɓalla mishi ta ce, "Ai kai na ga ba halin naka ka fara nunawa ba. Daga isowarka ka ga yarinya baka santa ba ka hauta da faɗa." Kama kunnuwan shi yayi ya ce, "To sorry my sweet mom, na same ku lafiya?" Tana buɗe wardrobe ɗinta ta ce, "Lafiya, ka je ka samu ka huta, bari na kawo maka abinci ma gaisa a nitse." Ya ce to, yana ɓalla min harara ya wuce ya fita. Mama ta juyo ta kalle ni ta ce, "Ku je ke da Halima ku kwashi abincinsa ku kai mishi." Ɗan zaro idanu na yi, ban ma san na yi ba. Mama ta yi dariya ta ce, "Matsoraciya, ba abin da zai miki. Yayanku haka yake, gwara ki saba da halin shi ki rage tsoron shi." Na ce to. Na je na samu Halima na gaya mata abin da mama ta ce. Lallai ma mama maimakon ta sa masu aiki ko siya Mustapha su kai masa, salon ya je ya casa mu ba gaira ba dalili. Ɗauki tire ɗin can ki fara zuwa, ni na biyo ki daga baya. Ido na ƙwalo waje, na ce, "Haba Halima, ke ki fara zuwa, ai ke ƙanwar shi ce, ni fa bai san ni ba." Halima ta ce, "Ai shi yasa na ce ke ki fara zuwa, ƙila ya miki baƙunta, ba zai ce miki komai ba." Na kalle ta a raina na ce, "Baƙunta? Indeed." Bata san me ya mun ba ne, bata san ni ya fara saukewa kwandon masifa ba ne. Tire ɗin na sunkuta ne side ɗin shi, zuciyata na lugude, ko yanzu wani dirama za mu kwasa oho. Sallama na yi wajen sau uku ba ansa ba, ajiyan zuciya na sauke, na fara tafiya saɗaf saɗaf na shige na ajiye kan dining. Motsin buɗe ƙofa na ji cikin bedroom ɗin shi, da sauri na yau hanyar fita, sai ji na yana, "Ke, ke, dan ubanki zo nan," ai sai na ƙara wuta. Ƙofa ya yi ya koma bedroom ɗin shi yana rai irin casa ɗin da zai yi, da alama bata samu labarin halin shi haka yake ba. Ya yi ta magana shi kaɗai yana shiryawa don yana wanka ya dinga jiyo sallamanta. Ni kam da sauri na shiga kicin na samu Halima na jira na, harara na banka mata na ce, "Allah ya so ma baya nan." Sauke ajiyan zuciya ta yi tare da juya idanunta ta ɗauki nata tire ɗin. Na ce, "Ai gwara ke ma ki je ki haɗu da shi." Na yi ficewa ta zuwa ɗakinmu. Nan na samu Sisira ana ta hira, ni ma na zauna, sai ga Halima nan an shigo ido jage-jage da hawaye, ta sha rankwashi. Duk yadda muka ci alwashin bikin nan, ya Ridwan hana mu rawar gaban hantsi yayi don ya takura mana. Duk yanda muka kashe kuɗi wajen ɗinkunan mu, haka ya hana mu zuwa duk wani event da aka yi da dare. Su Farida an sha kuka, ni da ma ban sa aka ba, taro baya cikin budget ɗina, su ne dama suka takura. Haka aka gama taro suna cikin ɗacin rai, aka kai wa Yaya Ibrahim amaryarsa Shema'u aka watse. A halin yanzu muna first term SS3, mun gama zama 'yan mata. Kowane alamu na budurta ya gama bayyana a jikinmu. Ni kam al'amarina har tsoro yake bani, yanda mutane ke kururuwar kyauna. Mama na fita take yi, idan ma zan fita sai dai in sa zumbulelen hijabi. Sisira ma sun ce wai kashe musu kasuwa nake in mun fita tare, ba kaman Fadila da ta ɗauki abin da girma. Ba ta taɓa yarda mu fita tare, wai ba yanda za a yi tana da kyanta da farin jininta daidai ita in kashe mata kasuwa. Tun muna ɗaukan abin da tsokana ne har muka fahimci ita fa da gaske take. Dadi da Abba har sun gaji da bawa mutane masu neman izini a kaina haƙuri. Haka ƙawayen mama wai suna soma 'ya'yansu ne. Hira ma kwata-kwata ni ba na yi tun da wani ɗan ƙawar mama ya dage yana zuwa wajena. Wata rana ya so ya min ta'asa, mama ta tsorata ta gaya wa Abba, shi kuma ya ce duk wanda ya zo nema na a ce masa an mun miji, zai je ya sami yaya su yi magana. Ya Auwal da ya Sadiq sun daɗe da gama har masters ɗinsu sun kama aiki. Ya Sadiq yana Abuja inda ya Auwal ya luluƙa Lagos. Zumunci tsakanin zuri'armu da ta siya Sadiq kam ba a magana, har Abba da Dadi sun je sun sami yaya sun shawarta tsakaninsu. Inna lillahi, abin da na ji Halima ta faɗa kenan lokacin da direba ya karyo kwana gidan mun dawo daga school. Daga idanu muka yi ni da Yusra lokaci ɗaya muna kallon inda take kallo. Dam gabana ya faɗi a lokacin da na hango shi tsaye bakin gate shi da yaya Ibrahim da wani hannun shi riƙe da taba. Nan take na ji wani ƙyamar shi don abin da na fi tsana kenan. Sakkowa muka yi dukkanmu muka ɗan risina muka ce, "Barka da yamma ya Ridwan, barka da yamma ya Ibrahim." "Yauwa ‘yan makaranta," cewar ya Ibrahim, shi ko gogon naka sai da ya yadda tabar hannun shi ya take ta.
Kafin ya ce "Uhum," yana kallon mu ɗaya bayan ɗaya. A fuskata ya sauke idon shi, ya ce, "Wannan mai kama da aljanun fa daga ina? Kana nufin ka ce min wannan aljanar yarinyar tana gidan nan for almost 6 years? For what? Me haɗinmu da ita? Don duk danginmu ba mai kalar aljanun nan." Rai a ɓace ya Ibrahim ya ce, "Kai, ku tashi ku shige ciki." Da sauri muka miƙe don dama a kan allura muke. Tafa nake ina goge hawaye, Sisira na bani haƙuri don su ma sosai ransu ya ɓaci da kalaman shi na rashin mutunci. Ibrahim ne ya juyo ran shi a ɓace ya ce, "Kai fa wani sa'in baka da girma sai na jikinka, me Zakiya ta yi maka za ka mata irin wannan ɗibar albarka?" Samir da tun da ya hango Zakiya hankalin shi ya tafi ya ce, "Gaskiya Kanal baka kyauta ba, yarinya mai kyau da hankali haka." Tsaki ya ɗan ja ya shafa kanshi ya ce, "Ba za ku gane ba, kwata-kwata tun lokacin da na fara ganin yarinyar nan wallahi na ji na tsane ta. A lokacin ma da na ganta na zata wajen bikin ka suka zo, don a lokacin na fara ganin ta. Ban ƙara ganin ta ba, shi yasa na manta da ita. To amma me take yi a gidan nan? Me haɗin mu da ita?" Ibrahim ne ya kwashe zuwanta gidan nan ya faɗa musu, kasancewar Samir shi ma kusan ɗan gidan ne. Samir ya ce, "Ayya, ga ta da hankali, yanzu ai ta kusan gamawa ma." Ridwan ne ya ce, "Ai gara ta yi ta gama ta bar mana gida, don wallahi haka kawai ba na son ganin ta, ba ta burge ni. Tun ba ta kai haka kyau ba, kamar wata aljana irin su sai shegen fili da girman kan tsiya, su ba kowa ba." Ya Ibrahim ne ya ɗan girgiza kai ya ce, "Ayya, baka san Zakiya ba ne, yarinyar da ba ta iya haɗa ido da mutum, magana ma bai dame ta ba, da wuya ka ganta a cikin mutane. Ni ba zan so yarinyar nan ta bar zuri'ar mu ba." Cikin ƙuluwa yaya Ridwan ya ce, "To ai sai ka aure ta, ka je ka haɗa ta da matarka Shema, ni kuwa na bar zuwa gidanka wallahi." Dariya ya Ibrahim ya yi. Dariya ya Ibrahim da Samir suka yi, kafin ya Ibrahim ya ce, "Ai dan na riga na yi aure ne, amma da na aure ta, amma ga Sadiq, ko da yake ga ka babban gwaza, kai ka ƙi yin aure," ya faɗa cike da zolaya. Naushi ya kai mishi, ya kauce yana dariya, ya ce, "O o oga sa ba soja ba ne, ba za ka illata wa matata ne ba, gwara kai babban goro ne." Samir ma dariya yake, ya ce, "Ai yanzu ya kusa tashi daga goro, duk za mu fita daga goraye, mu huta daga shegen iyayen naka da an yi magana ka ce matata, kowa ma dai zai yi matar nan ya huta. Bar ɗan iska, ya rasa wacce zai haɗa ni da ita, sai mai idon mayin can, bayan ni ina da matata first class, me zan yi da kalan lalura? Ai ni mai iya ɗaukar buƙatata sai Shaira." Riƙe baki ya Ibrahim ya yi, ya ce, "Oh, su Shaira manya, wato har ka gama sanin za ta iya ɗaukar buƙatunka, ko dai har ka fara sauke mata buƙatun ne?" Samir dai dariya yake, ya ce, "Wallahi ni kam na yi nan, ba za ku kashe ni da wannan diramar naku ba." Shiga mota ya ya tafi. Shi kuma ya Ridwan ya fuskanci ya Ibrahim ran nan a haɗe, ya ce, "Ai dai ka san ni ba ɗan iska ba ne, tunda sanin kanka ne ni asali ma mace ba ta gabana, balle in nemi yin lalata da ita. Shuhaira ma ganin kamun kanta da yadda take so na yasa nake sauraron ta, kuma na san dole za a zo min da batun aure." Ya Ibrahim ya ce, "Dole ma za a yi maka maganar aure mana, tunda kai ba waliyi ba ne, yanzu fa ka haura shekara 35, gwara ka san me kake ciki." Sauke ajiyar zuciya ya yi, ya ce, "Kai dai bari kawai bro, Allah kaɗai ya san dauriyar da nake yi, shi yasa na yanke shawarar in an kwana biyu zan samu daɗi da maganar Shaira idan shi bai fara min magana ba. Tun da yaya Ridwan ya dawo, ya sa ni a gaba, sai dai in hanya bai haɗa mu ba, yanzu zai zage ni ya haɗa min da rankwashi, don gwani ne wajen rankwashi. Yau Lahadi, na tashi da wani matsanancin ciwon ciki, kasancewar ina cikin period ɗina. Ko da yamma ta yi, Sisira sai tafiya Islamiyya suka yi suka bar ni, don dama in har na fara period zuwa school kuma sai Allah. Ni kaɗai a gida, duk an tafi Islamiyya, su mama ma sun tafi sunan amaryar matar abokin Abba. Ina kwance a ɗakin mama don in dinga jin masu shigowa, duk da akwai masu aiki, murƙusu nake ta yi ni kaɗai. Sallamar shi na ji a falo da ƙamshin turaren shi sai warin taba, tuni zuciyata ta fara tashi saboda jin warin abin da na tsana ga kuma ciwo. Da sauri na tashi don shiga bayan gida saboda wani amai da ya taso min, shi kuma daidai nan ya shigo. Carab ya riƙo hannuna ya ce, "Ke don ubanki don kin ganni ne za ki tashi ki gudu, wato ga dodo ko? Ni da ke waye abun gudu?
Ke masu kalar aljanu ma ba a gudan miki ba, amma har ni kike gudan mawa? Toshe bakina da hancina na yi a lokaci ɗaya ina girgiza kai, ina kuma ƙoƙarin warce hannuna don at any moment nakan iya yin aman saboda warin tabar da nake ji. Ke ni kike toshewa hanci? Kut, amma kin raina min hankali. Maganan shi ta yanke a lokacin da na wanke mishi jiki da amai. Kan bura uba, abin da ya furta kenan ya sake ni, ya wanke ni da mari. Kafin in dawo hayyacina ya ƙara min wani, ya sa ƙafa ya kwashe ni na faɗi ƙasa. Ban iya cewa komai ba sai wayyo yaya, ka yi haƙuri ba ni da lafiya, ba gudunka nake ba, don Allah ka yi haƙuri. Na haɗa hannayena biyu ina hawaye. Wallahi banda ina gudun kashe ki, wallahi yau da sai na lahira ya fi ki jin daɗi. Ina ruwana da rashin lafiyarki? A ƙyamace ya cire rigar shi ya wurga min a fuska ya ce kuma wallahi na baki 30 minutes ki wanke min rigata ki goge min, kuma ba a washing machine ba, don ubanki, shegiya maiya. Ya juya ya fita. Da ƙyar na miƙe tsaye sai santsin aman ya ƙara kwashe ni ya kayar da ni. Wani ɗan marayan kuka na saki ina tausayin kaina, haka na lallaɓa na tashi na gyara wajen, na cire kayana na haɗa da rigar shi na wanke. Ciwon cikin nan ina komai, haka na fito na yi ta rufe rigar nan sai da na tabbatar za ta iya goguwa, na je na fara gogewa. Ina duba agogo duk na haɗa zufa. Cikin sassarfa da tsoro na shiga side ɗin shi, waya yake yi, da alama da budurwarsa yake waya, don sai wani zuba shagwaɓa yake yi, ko kunya bai ji, ƙato da shi, yana wani abu kamar yaro. Taɓe baki na yi, in raina ya yi dubu ya ɓaci, ƙura mishi ido na yi, yana sanye da tirikwata kaki a jikin shi, sai farar riga mai ɗan guntun hannu ya kama mishi jiki, don kana ganin zanen abs ɗin shi, yanda jikin shi yake a murɗe, shi ɗin baƙi ne mai kyau, dogon hancin shi na masifar burge ni, balle bakin shi. Ido na kan yatsun shi suka dira, dogaye da su, gwanin kyau, I can't imagine hannun shi, work the magic on me. Wani linshe ido na yi, ina raya hakan a raina, inna lillahi, astagfirullah na faɗa tare da saurin zaro idanu, me nake yi haka? Na shiga uku. Yaushe na fara developing dirty mind ba a kan kowa ba ma sai wanda ya fi kowa tsanata a duniyar nan. Ke na ji an daka min tsawa a tsakiyar kaina sai da na zauna daga tsugunnan da nake yi. Uban me kika tsaya yi? Kuma wai ke baki san yadda na tsani ganin fuskar ki ba ne? Wallahi har mafarki nake yi, kuma ni tsoro kike bani. Ki tashi ki fitar min daga ɗaki maiya kawai mai siffar aljanu. Ridwan zaune gaban iyayen shi maza da Hajiya kakar shi, kasancewar kakansu namiji ya rasu, gyaran murya Daddy yayi. Ya ce Ridwan, a matsayinmu na iyayenka ba za mu danne ma haƙƙinka ba, muna so ka gaya mana ko kana da wacce kake so don ka san mun ɗaga maka ƙafa ba ɗan kaɗan ba. Yanzu shekarunka 34 zuwa 35 babu aure a matsayinka na lafiyayyen namiji, ko ba ka da lafiya ne ba mu sani ba. Ya ɗan sunkuyar da kai yana murmushi ya ce ni Daddy lafiya ta ƙalau, asali ma ina da yarinyar da nake so, tana karatu ne a Europe, shekaran can ta fara, amma dama ina so in muku magana, ku je ku sami iyayenta, duk da babanta ya ce sai ta gama tukunna za a yi auren a cewarta. Tun da ya fara magana duk suka ƙura mishi ido, ba kamar Hajiya kakashi da take ji kamar ta tashi ta mangare shi, wai tana ƙasar Turai tana karatu sai ta gama. Ta ce kai Rilwanu, wai kai kam yaro ne ɗan shekara 20 ko kuwa? Tsaki ta ja, ta yi shiru don ta san tana iya ci mishi uwa yanzun nan. Abba ne ya ce to nan da shekara nawa za ta gama makarantar? Ƙara lanƙwashe ƙafa ya yi cike da ƙwarin gwiwa ganin Abba da kanshi ne ya yi mishi wannan tambayar. Ya ce eh to nan da shekara 2 don ta samu matsala a shekaranta na farko. Abba ya gyaɗa kai ya ce zuwa lokacin kuma an naɗa ka shugaban gwauraye ko? To ba zai yiwu ba, ba a zuri'ar mu ba. Hajiya aka gyaɗa kai aka ce tabbas kam ba a zuri'ar nan ba, Rilwanu ba kai ba ne shugabanmu. Daddy ya ce ba za mu hana ka auren zaɓinka ba, amma kam mu ma muna da sharaɗi. Shi kan Ridwan haɗiye wani yawu mai kauri ya yi wanda ya sa numfil ɗinsa ya yi sama da ƙasa yana tunanin menene kuma. Daddy ya ci gaba da cewa sharaɗinmu ba wani mai nauyi ba ne kuma ba mai wuya ba ne, wanda dama ko da a ce ita yarinyar da kake so ɗin a shirye suke, to mu ma sai ka bi namu ra'ayin ka auri yarinyar da muka tanada maka tun da daɗewa. Wani gumi ne ya keto mishi, aure kuma?
Wata yarinya kuma, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Assalamu alaikum masu sauraro, ma haɗu a cikin shiri na gaba domin jin ci gaban labarin. Naku Afan Yarima, na gode. Idan wannan ne karo na farko da ka ziyarci channel ɗinmu, ina roƙonka da ka danna subscribe, kana ka danna ƙararrawa ta yadda za a dinga sanar da kai shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.